Danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Mun gode.
Kamar yadda aka zauna da Abdul Jabbar bisa tuhumce-tuhumce da ake masa, shi ma Lukuwa ya kamata ku zo ku zauna da shi a tabbatar da kafircinsa, shi ma a yanke masa hukuncin kisa. Shi Lukuwa ai ba mai tsoron zama bane. In kuna da abin da Lukuwa ya yi na kafirci, ku zo a zauna a yi karatu. Yadda aka yi karatu da Abdul Jabbar, shi ma a yi karatu da Lukuwa. A ƙure shi, a ƙure hujjojinsa, a tabbatar da ba su da hujja. To in aka tabbatar da ba su da hujja, to a zo a yanke musu hukuncin duk da ya dace da su. Shehin malami ya aike da wannan saƙo ne a kuɗubar da ya gabata a ranar Juma'a da ta gabata, inda shi ma wasu malamai a jihar Sokoto suke da tuhume-tuhume a kansa. Shehin malami ya ƙara da cewa:
In ka kashe Lukuwa, Lukuwa ba guda bane ba. Akwai shi gidanka, akwai shi gidan wancan, akwai shi gidan wancan, amma ma'aikatan ne ko ina akwai. Kuma Lukuwa ba mai tsoron a ce a yi magana ta karatu ba ne. Abdul Jabbar an ce an yanke mai hukuncin kisa jiya saboda bai da hujja. Amma in kuna iyawa, to a zo a zauna da Lukuwa a tabbatar da kahircin shi, ma a yi mai hukuncin kisa. In kuna da abin da Lukuwa ya na kahirci. Amma shi Abdul Jabbar da aka tabbatar da ya yi kahirci, ya yi cin zarafi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an zauna da shi bai da hujja. Shi yasa aka kai ga mai hukunci. To mu ma da ku ce ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza, ko hitar da hanya guda ku ce kai a zo a zauna ayi karatu. Yadda aka yi karatu da Abdul Jabbar, ayi karatu da su Lukuwa. A ƙure su, a ƙure hujjojinsu, a tabbatar da ba su da hujja. To in an ka tabbatar da ba su da hujja, to a zo a zartar musu hukuncin duk da an ga ya dace da su. Amma in ba haka kun kai ba, komi kun kai ƙara masu Lukuwa ƙarfi ɗaya za ku yi. Yau da za a ɗauki Lukuwa a zo a kashe, Lukuwan da za a haifa suna nan da yawa, kuma waɗanda annan suna nan da yawa. Kuma Lukuwa waɗanda za su zo sun yi Lukuwan tsauri, sun yi shi tsauri. Saboda haka ba ku yi magani ba. In ka ce ka kai Lukuwa gidan yari, Lukuwa bai tsoron gidan yari. So nawa? Gidan yari so nawa? Na sha faɗa muku, duk caji ofis ɗin da ta shekara 30 Sokoto, Lukuwa ya zauna cikin ta. In ba sabuwa sabuwa ba. Hita batun na ƙauyuka, irin na Gurbawa, irin na ina, duk caji ofis ɗin da a Sokoto babu wadda Lukuwa bai zauna ba. Caji ofis ta 'yan sanda. Gidan yari mai yawana. Don haka in kace kana barazana ga Lukuwa da gidan yari, ai hauka ɗaya kake yi. Ni ban raba gidan yari da gidana ba. Har ma gidan yari na yi hutawa. Saboda haka ɗauki Lukuwa ka kai gidan yari ka gani in ka yi wani abu, ba kai komi ba. Sannan in kace ka kai Lukuwa gidan yari, to in kana samun ƙuri'a 100, to ƙuri'unka sun dawo 10. Kuma ka gwada, in dai har za ka samu 100, in ka kai Lukuwa gidan yari, to za su dawo 10. In sun kai 10 ɗin. Amma in ana iyawa a gwada mu gani. Kuma ba mu ba kowa hankuri ba wa. Ni ban taɓa ba wani hankuri cewa don Allah ka yi hankuri ba. Wanda duk ya raga min, ina cewa ga Allah ma ya raga mishi. In ka raga min ban gode ba. In ka san inda abinci na yake ka tare, ga ya zo. In ka san inda rayuwata take ga in kai gobe. Duk abin da ka sani, to ban baka hankuri ga duk abin da za ka yi ba. Kuɗi na in kana alfahari da su, to ban son kuɗin. Naka dai ban so. Mara burki na sha faɗi ban so ne, ban so yadda ya tashi. Wallahi na hi son in mutu da yunwa, in yunwa na kashi. Wallahi na hi son in mutu da yunwa da in ci kuɗin mara burki. Kun san mara burki ko? Wallahi da in ci yabbiya ta mara burki, na hi son in mutu da yunwa. Na fi son kai duk gidana ya wace in ma zai wace. Yo, mi an kai mara burki? Yaushe ya tashi? Wata hauka ta ɗauke shi wata rana, wai kuɗi zai sa a kai min wai in sai rago. Ni ce tun kamin a haihe shi nika layya. Insha Allah tun kamin a haihe shi nika layya. Shekara ta nawa? Ni zai ba kuɗi in sai rago in layya. Ya kai ma waɗanda ba su da ragon layya.
Allah ya gwada mana baya ga mara burki. Allah ya kare mana shi da shi da ubangida ne gaba ɗaya. Allah, muna roƙonka, Allah ka kalle mana su. Allah ka gwada mana bayan su. Allah ka turmuje mana su. Allah, da ikonka, Allah ka darkake mana su. Allah ka tarwace al'amarin su. Allah, duk wani mutumin kirki, Allah ka raba shi da su. Allah ka wace su. Allah ka tarwace su. Allah ka gwada mana baya gare su. Zaluncin da sun kai mana a ƙasa ga Allah gwada mana, ka amsa mana haƙƙin mu, ka isa mana bisa gare su, ya Allah. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام.
Sheikh Ayuba Lukuwa dai malami ne a jihar Sokoto wanda ya daɗe yana fama da 'yan adawa, musamman masu mulki da sauran 'yan siyasa, inda a kwanakin baya, idan ba ku manta ba, aka samu ɗan siyasa ya fito ɓaro yana maganar lallai, inda aka samu ɗan siyasa ya fito yana da awar lallai sai sun ga bayan Musa Ayuba Lukuwa. Magana da ta yamu tsaro a wannan jiha ta Sokoto. Fatan mu ne anan, Allah ya kiyaye malamanmu, Allah ya tsare su. Inda tuni malamai suka sanya alama ga wannan ɗan siyasa, inda suka tabbatar cewa duk wani abu da ya samu Sheikh Musa Ayuba Lukuwa, to wannan ɗan siyasa kuka da kansa za su kashe ko naira biliyan nawa ne domin a ga an tabbatar an yi shari'a wannan da wannan, domin a tabbatar an yi shari'a da wannan ɗan siyasa, kuma an tabbatar da aiki masa hukuncin da ya dace da shi.